Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Yan uwa, wato Adamu Ashaka da Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu suna ƙoƙarin bibiya ta da sharri sakamakon sun neme ni da in bar tafiyar Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussuka Wahabiya Sahibul Mangara, kuma in bar tafiya da Kiristoci na mu'amalar da muke da su ta ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, in zo in haɗa kai da su. Ban amince ba. Wani abin da ya faru tsakanina da su a shekarar baya da ta gabata, yanzu suke tunanin za su iya karya kariya ta da wannan, wanda kuma hakan na tabbata ƙarya ne, domin duk mutumin da yake kwaikwayon gaskiya yake kuma ƙoƙarin isar da gaskiya zai haɗu da irin ƙalubale da jarabawan da ma ya fi wannan, amma hakan ba shine yake nufin koma baya ba. Wannan aikin yanzu ma aka fara, kuma martanin da nake mayarwa ba yana nufin zai tsaida ni daga abin da nake yi ko su ɗauke min hankali ba, kwata-kwata ba su isa ba. A wannan karnin waɗannan mutane guda biyu su suke haddasa wato rashin zaman lafiya tsakanin Musulmai da Kiristoci a duk duniya baki ɗaya, ba iya ƙasar Najeriya ba. Waɗannan munafukai da suka shiga a rigar addinin Musulunci su suke cin zarafin Kiristoci, suna bayyana addinansu a matsayin halaka ne da littattafansu. To idan sun yi wa Kiristoci wannan wulakancin da cin zarafi, dole za su mai da martani akan addinin Musulunci. Su suke jawa ana zagin Annabi Muhammadu, su suke jawa ana daga Qur'ani a zage shi, su suke jawa ana zagin addinin Musulunci, ana yi wa Musulunci laƙani da addinin ta'addanci, wanda muke ƙoƙarin mu kawo wayar da kai a kansa. Shi yasa hakan bai yi musu daɗi ba. Kamar yadda kuka ji Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussuka ya faɗa, ya ce 'yan cuwacuwar addini ne, 'yan cuwacuwar addini ne. Wallahi al'azimu, Adamu Ashaka baƙar zuciya ce da shi, bai da manufa ta alkhairi, tantagaryar munafiki ne, kuma shi ya jefa Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu a cikin wannan halakar. Yadda Adamu Ashaka yake jin kansa, yau da zai samu dama ya riƙe bindiga, yana iya kashe kaf Kiristocin ƙasar nan, ya kashe mabiya Ƙur'anin ƙasar nan, ya kashe 'yan ɗariƙu, ba waɗanda zai bari sai Lakurawa 'yan uwansa da sauran munafukai. Saboda haka muna da kyakkyawar fahimta a can baya ni da Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu a lokacin kafin ya fara alaka da wannan munafikin. Adamu Ashaka shi ya koya wa Baban Chinedu ci da addini da duk sharrin content ɗin da suke yi da addini. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce, "Almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiquna humul fasiqun." Allah ya ce munafukai maza da munafukai mata suna jibantar juna, halayyansu iri ɗaya ne, mu'amalarsu iri ɗaya ce, kada ku yarda da su. Allah ya ce kuma suna makale hannuwansu daga yin alkhairi, don haka sun bar Allah, Allah ya bar su. Kuma Allah ya ce munafukai hakika fasikai ne, baya tare da su. Kuma muna kira ga Kiristocin da duk suka zo ƙoƙarin musuluntar da ku, da zaran sun kafa muku kamera suna cewa ku daga hannunku ku ce "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi", to kar ku yarda, ya ce kasuwanci ake da. Kuma Allah ya ce lallai baya karɓar aikin riya, domin azaba ta tabbata ga wayanda suke yin abun alkhairi dan ganin ido. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah ya ce hakika azaba ta tabbata ga masallata waɗanda suke yi dan ganin ido ba dan Allah ba, da sauran ayyukan alkhairi suna yi dan a gani a yaba musu. Hakika azaba ta tabbata a gare su, kuma Allah baya karɓa ayyukansu. Ka sani duk wanda ya zo musuluntar da kai a cikin waɗannan mutane munafukai da na lissafo masu ƙoƙarin haddasa fitina da tashin duniya na rikicin addini tsakanin Kiristoci da Musulmai, to kar ka yadda su kafa maka kamar riya za a yi da kai, kasuwanci za a yi da kai. Kuma idan za su baka musulunci, ka tambaye su lakurancin da za a baka, Izala na Jos za a baka ko addinin Izala na Kaduna ko addinin Izala na Dr. Jakin Bauchi? Domin addinin Musulunci ma ba su yarda da kansu ba, kowanne yana kafirta kowanne. Ta ina za ka shigo a ci gaba da kafirta ka? Su gaya muku wani irin addinin Musulunci za su saka ku in za ku yi addini ba sai an muku riya ba. Sauran malamai irin su Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussuka da sauransu, duk ana zuwa a musulunta a wurinsu, amma ba kasuwanci suke da abin ba. Shi yasa ba sa bayyana wa duniya, su saka kamera su ɗauki hoto ko bidiyo suna nuna cewa ga abin da suke yi. Content ake yi da musuluntar da mutane, ana sana'a da rigar da'awar Musulunci, ana kuma ƙoƙarin haddasa fitina. Saboda haka yanzu kun zo wata gabar da zamu ci gaba da tona wa duniya asirinku. Adamu Ashaka, baƙar zuciya gare ka, gara bakin maciji da kai da zai sari mutum ya mutu, da irin fitinar da kake haddasa wa al'umma. Kullum kana cikin yi wa kowa shari. Ina mai da'awa yake jifar mutane? Ina mai da'awa yake cin mutuncin mutane? Ina mai da'awa yake tozarta mutane? Ina mai da'awa yake haddasa fitina? Ina mai da'awa yake fariya ya nuna shi musuluntarwar da yake kamar shi yake ba kansa iko, shine ya iya? Ina mai da'awa yake shaye-shayen ƙwaya, ya zo yana zagin mutane, yana kumfar baki?